أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Masu kallon masu girma, barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shirin Gaskiya Hujjar Kowa, wanda ke zo muku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa. A yau muna tare da babban bakonmu Sheikh Junaid Bello Sokoto. Allah gafarta malam, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu a wannan shiri. To masu kallon masu girma, mawdu'in namu na yau zai kasance ko zai tattaunawa ne akan shubuhohi waɗanda ake bujiro da su akan rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka a kasance da mu tare da malam domin jin wacce gudunmuwa ya zo mana da ita. Gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
إنه masu daraja wanda suke biye da mu a cikin wannan tasha mai albarka, muna muku sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar da malam mai gabatar ka faɗa cewa da izinin Ubangiji muna so ya zama kenan wannan shirin mun tattauna akan abin da shafi shahsiyya ta Sayyida Az-Zahra salawatullahi alaiha, dangane da wasu janibobi ko kuma wasu tambayoyi ko kuma shifofin da kila za a iya tadawa cikin kwakwale dangane da matsayin da Allah ta'ala ya bata din. Amma kafin mu shiga irin tattaunawa akan wasu tambayoyin da suke zuwa cikin kwakwalen mutane, kila sakamakon abin da ake ji daga bakin masoya wanda zai iya jawo tambaya, ko kuma daga sakamakon abin da ake ji daga bakin ma wayanda kila ba masoya ba, wanda suke tada shaffofi akan Ahlul Bait alaihi musallam da kuma tafarkin Ahlul Bait alaihi musallam. Yana da kyau mu yi ishara ko da gurguji ne akan cewa me yasa muke tattaunawa hususan akan Sayyida Zahra alaihi salam, ko kuma bil umum me yasa muke ɗauko wasu shakhsiyat, wasu shakhsiyoyi a addinin musulunci suke da wata kima har da ake tattaunawa akan su, har ake da wasu munasibat, wasu ranaku ake tattaunawa akan duk abin da shafi janibin rayuwarsu. Misali za ga wasu shasiyoyi tun daga ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ana tattaunawa akan abin da shafi janibin bikin haihuwansa misali, janibin wafatinsa ko kuma shahadan Ahlul Bait alaihi wasalam. Wa'annan shahsiyoyin bil umum da kuma shahsiyya Sayyida Zahra salamullahi alaiha bil khusus, me yasa aka bata wannan muhimmanci? Me yasa muke tattaunawa har muke keɓance wasu shiri daban-daban akan Sayyida Zahra? Inda za mu sake canza sigar tambaya sai mu ce misali, menene amfani ko kuma alakan Sayyida Zahra alaihi salam da kuma ni a matsayina na mutum musulmi?
Gaskiya ne.
Wato kenan me za a amfana da shi? Saboda kowane abu a wannan rayuwar duniya da sauransu ya kamata ya zama alakan ka da shi yana da janabobi daban-daban.
Gaskiya ne.
Wanda idan kana amfana da shi, shi ma amfana wani irin musulmi, me ya alaka to kenan me ya alaka ta da wannan shasiya din?
Gaskiya
Saboda shasiya za mu iya kalanta da janibi guda biyu, kowace irin shasiya.
Na'am.
Shasiya ita akan karan kanta, abin da ta mallaka na su kamaloli, misali idan shasiya ce kamila, abin da ta mallaka na su kamaloli da wasu makasu da ayyukan da ta yi, wanda ita akan karan kanta ya shafe ta.
Gaskiya ne.
Wanda ta wannan janibin wani Allah bai da alaka da ni, ko kuma kila alakan shi da wannan abin nan, alakan shi da ni kila dan kaɗan ne.
Gaskiya.
Misali a ce mutum yana da bautan Allah azza wa jalla, mutum ne mai tsoron Allah, yana bautan Allah kullum, yana sallan dare, yana ayyukan alheri da sauransu, wannan amfaninsa shi kadai zai amfana.
Gaskiya ne.
Kasance ina da alaka da shi ta maƙwabtaka, ko alaka ta jini, ko alaka ta abotaka, ko alaka ta gari, wannan baya amfani na. Mujarradin kawai ina tare da mutumin kirki.
Gaskiya ne.
Shi kadai kawai wani ayyukan da yayi da kuma matsayin da yake da shi a wajen Allah azza wa jalla, wannan ya shafi shi ne.
Gaskiya ne.
Inda kawai zamu ce menene ne alaka ta da shi ne cewa shi wannan siyasiya din a matsayin abin da ta mallaka na kamaloli, abin da ta mallaka na ayyukan da ta aikata, akwai wani abin da ke da alaka da shi ne tsakanin da shi wanda zai iya amfana, wanda makomata kamalata tana da alaka da shi wannan siyasiyan ko kuma ba ta da shi.
Na'am.
Da kenan za mu kalli abu idan zama shasiya irin ta janibi ɗaya ne kawai, misali akwai shasiyoyi za ga muna bada labarin ta shasiyoyi daban-daban, muna yabon abin da suka mallaka na gwarzantaka a tarihi, muna da champions champion. Kusan ma magana akan gwaraza a tarihi kamar da za mu kawo Ɗabi'a ce ta ɗan adam a kowace al'umma, suna da gwaraza a tarihinsu da kuma aƙidojinsu da kuma culture ɗinsu, wasu gwaraza da suke kimantawa akan asasin wasu abubuwan da suke da akari su a cikin wannan yankin ɗin ko kuma a cikin wannan al'umma ɗin.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Amma ba zo kila iya ci kai wannan shasiya ɗin da kuma abin da ake kimanta ta ta yi wani aiki ne wanda ya shafi kanan abin da a ƙarshen kanta.
Ita kaɗai zai amfana.
Misali, muna da shasiyoyin da suke sun shahara a duniya saboda sun mallaki wani abin duniya ne misali suka shahara.
Na'am. Gaskiya ne.
Sun mallaki misali ta abin da tarkacen duniya, sun mallaki dukiya, sun shahara da sauransu, maye maye yan kasuwa ne da sauransu. Wannan shine kawai mada shi mai yi mana shi shasiya bariza a cikin al'umma a lokacin, kuma ya har zan muke nashi a cikin jerin tarihi. Amma wannan me ya alaka ta da shi ne a matsayina na mutum? Wala Allah bai da alaka da ni, wala kila ni mujarradin kawai wani na da kuɗi ya zama shasiya mai kuɗi, ya shahara a ɓangaren kuɗi ko mulki ko nasaba ko wani abu, mujarradin kawai kallon wannan kawai shi kaɗai ne kawai wannan abin ya shafa, amma ni bai shahi ni ba.
Babu wani abu da za a amfana. Gaskiya ne.
To lokacin da kuke son mai magana akan Sayyida Zahra alaihi salam kuma da sauran bil khusus da kuma sauran a'imma da Ahlul Bait alaihi salam bil umum, me yasa muke tarkiza akan shasiya?
Alaihi salam. Na'am.
Me yasa in zuga shi an ce an ke mace shiri akan Sayyida Zahra alaihi salam? Wala Allah kuma kila kowace shekara ma lokaci bayan lokaci ana tattaunawa akan mawdu'ai daban-daban da suka shafi shasiya da kuma rayuwar Sayyida Zahra alaihi salam.
Na'am. Salamullahi.
Ni
Tare da cewa ba ita kaɗai ba ce kuma mace a tarihin addinin musulunci.
ƙwarar gaske gaske. To me falsafa, me ne ainihin alakan tattaunawa akan shasiyan Sayyida Zahra alaihi salam da kuma ni a matsayin na ɗan adam, ko kuma ya ce ni a matsayin na ainihin musulmi?
Salamullahi alaiha. Na'am.
Wannan yana alaka matsayin shimfiɗa, yana alaka akan cewa musulunci akan makarantar musulunci, makarantar addinin musulunci a dunkule.
Na'am.
Don mai imani da cewa musulunci shine addinin gaskiya, shine sako wanda ya zo da nazariyoyi da mai tsara rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne.
Wato kenan shine kawai amsa tambayoyin da ɗan adam ke da su, tambayoyin da suke a cikin kwakwalwar shi ko kuma a cikin ɗabi'an shi.
Na'am.
Kamar duk da ɗan adam ya zo a duniya yana da tambayoyi da yawa, ko da ko bai furta a tambayan ba, amma a ɗabi'an shi yana buƙatar wani tsari wanda ya dace da ainihin ɗabi'an shi.
Gaskiya ne.
To muna so mu ce makarantar musulunci bil khusus tana kallon ya take kallon duniya, tattaunawa kan shasiyar Zahra a matsayin wata shasiya salamullahi alaiha a cikin abin da take da matsayi a cikin addinin musulunci, wanda yana da alaka akan kenan musulunci, makarantar musulunci ya take kallon duniya kuma take kallon ɗan adam.
Na'am. Na'am. Salamullahi alaiha.
Mun san cewa akwai makarantun da guda biyu abin da suke wajen fassara duniya da kuma fassara abin da ɗan adam da duniya, da kuma fassara hadafin ɗan adam, da kuma fassara cewa menene wani irin tsari ne ya dace da ɗan adam.
Na'am.
Tunda kusan kullum mihwar shine ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam.
Gaskiya ne. Na'am.
Akwai makaranta madiya materialism wanda suke kallon cewa duniya yan nan bata da mahalicci kuma bata da makoma, wato sun yi inkarin mahalicci kuma sun yi inkarin lahira da kuma cewa akwai wani abu sunan shi sakamako, akwai hisabi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Duka ba su imani da wannan. Kawai suna yanzu ne shi suke fara fassara ɗan adam kamar wani littafi ne wanda ke bai da bango, bai da shafin farko kuma bai da shafin ƙarshe. Zaki kenan kawai daga ina ne kawai in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa at-tar.
Na'am. Na'am.
Kawai idan mun samu kanmu a cikin wannan rayuwar sauransu, kawai za mu dinga rayuwa ne irin ta dabbobi, mu ci abinci kawai. Da ima dan adam shine me iya mu'amalarsa da irin wannan duniya din, irin abin da ya mallaka na jin daɗi a cikin wannan rayuwar duniya, irin abubuwan da suke zahiri na duniya da kuma abin da ya tattara na ainihin material da sauransu.
Ya salam. Shi ne ya more.
Wannan kawai shine da adam abin a wajen wannan makarantar.
Na'am.
Daga duk wani abu da adam zai zo da shi na wasu afkara ko nazariyat ko haƙidoji, suna fassara wannan abubuwan akan matsayin mai cewa akan asasin wannan kima da cewa adam madini.
Na'am. Na'am.
Daga hatta ma magana addini ma zaka suna fassara addini akan cewa natija ce ta menene ta saka misali makarantar communist suna fassara abubuwan da suke aqida, abubuwan da suke ma'anawiyat a cikin ɗan adam cewa abu ne kawai yake da alaka da mada zallan shi, bai da alaka da wani asali na daban ko wani abu a ce misali fitira ko a ce wani abu da ke alaka da ainihin addini ko wahayi.
Na'am. Na'am.
La, dan adam kawai addini kamar suke cewa kirkira da ce kawai ta masu kuɗi da su danne talakawa misali, ko kuma kirkiran talakawa suke cewa domin su yaƙi masu kuɗi.
Na'am. Talakawa. Na'am, saboda tauye haƙoƙinsu da suke.
Kenan ƙarshe abin yana kuma zuwa ga mada ne kawai sauransu. Wannan shine fassarar abin da fassara in materialism.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma fassara addini, addinin musulunci na gaske nake magana, wanda annaba suka zo da shi, wanda ƙarshe su shine khatan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam zo da shi, ya yake kallon ɗan adam tukunna kuma ya yake kallon duniya.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
A taƙaice muna iya cewa musulunci a gurguje yana kallon ɗan adam ta hanyar abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Inda za ka tambayi musulunci cewa ɗan adam ɗin nan in muna fasarin shi, in muna bayanin sa, in muna sharhin shi, feɗe muna shi, ya yake kallon sa da sauransu. Musulunci yana fassara ɗan adam da sauran abubuwan da suke cikin duniya ɗin nan gabaki da abubuwa guda huɗu, musamman da ɗan adam da muke magana akan shi.
Na'am.
Na ɗaya, ɗan adam a makarantar musulunci ba ya zo ne kawai daga babu ba, ya zo ne kawai accidentally, babu hadafi kamar da suke cewa da sauransu.
Ba tare da wani tsari ba.
Duniya ba ta da adala, da duniya tana da mahalicci, kuma mahaliccin nan Hakim ne, Alim ne, ya sa abin da yake da sauransu.
Na'am.
Sifofin mahalicci da sauransu, wannan sanannun abubuwa na kamalolin da suka dace da shi da kuma kore masa abin da bai dace da shi ba. To shi ɗan adam halittar wannan mahalicin ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Zaka duk da kenan shi mahalicin nan alim ne, Hakim ne, kina duk abin da ya zo a duniya daga gare shi sakamakon menene na ainihin hikima da kuma hadafi.
Na'am. Da iliminsa da yake da shi.
Lakin na ɗaya, ɗan adam ne yana da hadafi a rayuwar duniya. A wata kina an halicci ɗan adam saboda mi?
Hadafi.
Saboda wani hadafi a rayuwar duniya.
Na'am.
Akan asasi na hikima ne da adam ya zo a duniya, akan asasin wani hadafi ne, manufa ta Allah azza wa jalla, akan akwai wani manufan da yake da shi na ainihin halittar ɗan adam ɗin.
Na'am.
Wannan ɗaya kenan. Sakamakon wacce nazariya ɗin ita baka iya cewa misali me manufan zuwan ɗan adam, saboda babu wanda ya halicce shi.
Saboda accidentally ya samu kansa a wannan duniya ɗin.
Ba kawai ya sami kansa ne kawai, kamar da wani ke cewa, wani batu da ke cewa ɗan adam kamar ƙwaro ne.
Na'am.
Ya sami kansa a cikin wani rami, wannan ramin nan bai san ya tashi ya fira, ya bi yammaci, ya bi gabashi, ya yi ƙasa, ya sama, ya kasa gane faɗin rami da kuma tsawon rami ɗin. Kawai ya faɗi ya gaji, bai san inda yake ba.
Na'am.
Ya tambayi da ta zo shine cewa shi ɗan adam ɗin za a ina yake, wa ya kawo shi a nan, me zo yi a nan, kuma na zai je?
Gaskiya ne kam. Na'am.
Yake cewa duk abin da zai an samu tambayoyi, wa'annan tambayoyi gamsassu, shine abin da ya dace mu bi shi. Da kuma wannan makarantar ta mada bata iya amsa wannan tambayoyin ba. Daga ina yake babu amsa, ina zai je shi ma babu amsa da sauransu.
Na'am. Babu amsa. Me ya hadafin halittarsa ne shi ma babu amsa.
Amma musulunci ƙwarai babu amsa da sauransu. Haka za mu cike na duniya majhul, wani abu ne ba san shi ba kenan, ba san farkon shi ba, ba san ƙarshen shi ba.
Ba san farkon shi ba, haka ƙarshen sa.
Amma a makarantar musulunci fa ɗan adam yana da farko, kuma akwai hadafin halitta ɗin shi.
Ba haka abin yake ba. Na'am.
Za ga ayoyi da yawa sun ishara akan wannan kora abasiya cewa babu wasa ko kuma rashin hadafi a cikin halittar ɗan adam. A yahsabu al-insanu an yutraka suda.
Gaskiya ne kam. Na'am.
Ɗan adam yana tsammanin cewa a bar shi kawai sagaga, dama shi sagaga ya zo ne, balla a bar shi sagaga ba tsari ba hadafi.
Ina.
Halittar shi, tsarin halitta ɗin shi da kuma abin da yake da yan mallaka na hankali da tunani yayi kama da cewa wannan mutum baya da hadafi, wannan halittar ba ta da hadafi a duniya.
Ina.
Me yasa ɗan adam ne kawai yake da irin wannan tsarin nizami da sauransu, bishe shi sauran halittu ba su da irin wannan?
Sauran halittu ba su da.
Idan accidentally ne kawai da mashi abin da ke zuwa akan hadari, za ga cewa za a samu abubuwa da ba akan tsari ba ne ba. Wannan ya zama yana da abu kaza, wannan yana da wannan baya da shi, wannan ya yake adam ne kawai a cikin halittu a duniya yan nan yake da irin wannan tsari, yake da irin wannan system din, yake da irin wannan wato kenan abin da kammaluwa a halitta da janibin hankali.
Babu kwata-kwata, ba tsari a cikinsa. Na'am.
A yahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, bai sa asalin shi ba da sauransu, da kuma cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un, kuna tsammanin cewa dan wasan maka da shi ku kuma kenan ba za ku koma ba, za a mai da ku zuwa gare mu ba, da ire-iren wannan sauransu, ya cewa mahalicci sama da ƙasa don wasa.
Na'am. Na'am.
Kenan ɗan yana da hadafi ɗaya kenan.
Gaskiya ne. Na'am.
Abu na biyu, ɗan adam wanda musulunci kan ɗan adam da yake ɗan adam, cewa wanda ɗan adam ɗin da ya zo da irin wannan khususiyin da ya mallaka da abubuwan da ya mallaka wanda ya bambantar da shi daga sauran halittu da Allah ke ishara kan cewa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila.
Na'am. Na'am.
Wanda ɗan adam ɗin shi yana da wani sirri a cikin shi, akwai nau'i wani sirri a cikin shi, yana da wani nau'i na capacity da ability da zai iya ɗauka wasu sirrai daga Allah azza wa jal wanda sauran halittu ba su da shi.
Na'am. Na'am.
Za ka Qur'ani ayoyi daban-daban, siga daban-daban da sauran daban-daban na ishara zuwa ga wannan cewa adam yana da wani capacity.
Na'am.
Dama kada ka kalle shi a jikin shi kawai. Shi wani da cewa ƙaramin jiki gare shi, baya da wani abin da ƙarfi kila idan ka yi muƙayisi shi da sauran halittu, wala Allah za ka samu su halittu mai dabbobi sun fi shi ƙarfi, hatta ma mallakar wasu abubuwa ma na wanda yake da su ne wanda yake amfani da su, wa yana farm sense misali, wa yana kama a ce jin shi, za ka samu su halittu suna da nau'in ƙarfi na ji ko na gani wanda shi bai mallake su ba.
Gaskiya ne kam. Sun fi shi girma. Wanda ya fi na mutum. Gaskiya ne.
Amma da menene zama ya bambanta da sauran halittu? Cewa ɗan adam ɗin yana da wani sirri a cikin shi, yana da ƙabiliya ta yadda Allah yana so ya sako da wani asiri, wani amana, amma shi kaɗai ne kawai yake da ƙabiliyan cancanta ɗaukar wannan sirri na amana ya zama halifa a doron ƙasa.
Na'am. Gaskiya ne kam. Na'am.
Za ga ayoyi da yawa suna ishara za ga wannan. Misali ƙarshen suratul Ahzab, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula.
Na'am.
Ubangiji ke magana cewa mun gitta amana, haƙiƙa mu mun gitta amana, mun gitta wata amana akan sammai da ƙasa da kuma tsaunuka. Wannan amana da aka gitta wani sirri ne don su ɗauke shi ne. Kamar kin ta yi ne ake cewa ga wani amana, ga wani aiki, ga wani mas'uliya, ga wani sirri, ga wani matsayi a cikin halittu wa zai ɗauka?
Na'am.
Ce wanda ya yi ala samawati wal ardi wal jibal, kai ka ce kamar ishara yake akan cewa mi dukkanin halittu ga baki ɗaya mun gitta musu wannan amana ɗin, wannan sirri, wa zai ɗauka wannan sirri ɗin?
Halittun da Allah subhanahu wa ta'ala.
Fa abaina an yahmilna, amma sun ki su ɗauka. Ko ya zama al'iba'u takwini, ma'ana a nau'in halitta ɗinsu da nau'in ƙabiliya ɗinsu ba su da ƙabiliyan ɗaukar wannan sirri ɗin.
Na'am.
Ko da ba su yi magana ba, ba zai zama ibada na ba na a irin da suke su.
Na'am.
Irin yanayin su ba su iya ɗaukar wannan sirri, ba su da ƙabilar ɗaukar wannan sirri din.
Ba wai da ma'anar an ba su umarni ba ne sun yi, a'a, a halittar su ne ba za su iya karɓar wannan saƙon ba.
Ba su da ƙabiliyar ɗaukar wannan sirri da sauransu. Fa abaina an yahmilha wa hamalaha al-insan. To tambaya, da wani sirri ne da adam ya iya ɗaukar wannan amana din?
Na menene ya bambanta shi da sauran halittu har suka kasa ɗauka shi ya ɗauka?
Menene yake da shi na wannan sirrin? Haka ma a cikin suratul Baqara za mu ga ishara zuwa ga wannan. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Lokacin da aka samu da wannan tattaunawa tsakanin mala'iku da Allah azza wa jalla akan meye hikima halittar da Adam, zai sun san cewa ga abin da zai dinga aikatawa, taj'alu fiha wa yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu fi cancanta mu tasbihi muke maka wa nuqaddisu lak. Amma wannan da Adam a cikin abin nau'in ɗabi'an shi zai zubi da jina ne, zai dinga yin barna a cikin doron ƙasa. To me yasa ya cancanci samun wannan matsayi din? Ka ta auce ayyama mai Allah ke cewa wa hamalaha al-insan, sai ce me? Innahu kana zaluman jahula. Ajib. Duk da cewa wannan amana saboda a ɗauki ta Allah ya taya ta, kuma da Adam ya ɗauka, amma da bayanin siffanta da Allah ya mishi, innahu kana zaluman jahula, lallai shi ya kasance mai yawan zalunci ne kuma mai yawan jahilci akai. To dan ma duk da cewa dana ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wannan zaka ba wannan amana din yana barna a cikin doron ƙasa, zai iya zuba da jina ne da sauransu. Sai Allah ke cewa mi? Inni a'lamu ma la ta'lamu. Akwai wani sirrin da baku sani ba, akwai abin da ya mallaka. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Qala ya Adam anbi'uhum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul in lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard. Haka akwai wani abu da ya mallaka na ɗaukar khilafa ta asma ko ta wani abu da sauransu, wanda ɗan adam kenan a musulunci ɗan adam menene? Ina da sirri da miza wanda sauran halittu ba su da ita. Yace ce zama khalifa Allah a doron ƙasa.
Wannan sirrin kuma har mala'iku ba su san shi ba.
wanda sunan su mala'iku ma ba su da wannan gabiliya din da sauransu.
Allah ne kawai ya sani.
Wannan abu na biyu kenan da kenan musulunci kenan ɗan adam. Abu na uku, ɗan adam abin da a makarantar musulunci ɗan adam shi mas'ul ne, yana da mas'uliya sakamakon hankalin da Allah ya bashi da kuma ƙudurin da Allah ya bashi. Zamansa a duniya shi mukallaf ne, yana da mas'uliya a rayuwar duniya. Ba kawai ya zo ne kula, akwai ayyukan da aka bashi, akwai ayyuka jeri daban-daban wanda akan maslahansa da kuma maslahar rayuwar duniya da kuma maslahar shi ta rayuwar shi a lafiya, shi mas'ul ne.
Wato ba dukkanin abin da ya ga dama zai yi ba, akwai abubuwan da aka bashi dama ya aikata, akwai kuma abubuwan da an hana shi.
Akwai wannan amana in tana ɗauke da ainihin, tana ɗauke da mas'uliyya akan ta da sauran akan shi, shi mas'ul ne da sauransu. Saka shi abin tambaya ne, akwai takalifi da yawa akan shi da sauransu. Wani yana alaka akan cewa ba a yi shi ba, ba harafi da sauransu ba.
Gaskiya ne.
Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Lalle lalle za mu tambaye wa'inda aka aiko mu manzanni, kuma za mu tambaye manzanni. Haka kai kanka adam mas'ul ne da yake nan.
Gaskiya ne.
Abu na fudu wanda musulunci ke kallon ɗan adam, cewa ɗan adam halitta ce take buƙatar kamala, take tafiya tana buƙatar nau'i na kamala. Menene ke kammala ɗan adam? Menene abin, wani irin nau'i ne zai iya zama nau'i ya zama kamala a wajen mutum? Menene ya dace da shi? Ɗan adam yana buƙatar abubuwa guda biyu kafin ya samu kamala. Yana buƙatar ƙiyam, wasu abubuwa da suke da ƙima da suka dace da shi. Ƙiyam ɗin nan ƙiyam nazariya da kuma ƙiyam amaliya. Yana buƙatar wasu aƙidoji, saboda ɗan adam duk abin da yake aikatawa a duniya sakamakon da na me? Na tunanin shi.
Aƙida da tunaninsa.
Tunanin da yake da shi da sauransu shi ke kawana mashi irin sanin da yake na rayuwa.
Gaskiya ne.
Za a ga salon kowa a cikin al'umma, salon kowa a rayuwar shi da kuma salon kowa a aikin shi ya danganta akan yadda yake tunani, yadda yake hangen abubuwa, yadda yake fassara abubuwa.
Saboda haka ne yake bambanta.
Da Qur'ani, wato Qur'ani ya zo da ainihin nazariya akan fasa cewa akwai nazariya inda ɗan adam adadi ya itikadi da ita. Ya fahimce ta, wanda kuma wannan nazariya in ta sun dace da ainihin ɗabi'an fitira ta ɗan adam da sauransu. Nau'i na nazariyoyi na itikadi da samuwar Allah azza wa jal.
Gaskiya ne.
Itikadi na kaɗai ta Allah azza wa jal. Itikadi da cewa akwai makoma bayan an bar rayuwa da sauransu.
Ba iya duniya kawai ba.
Da kuma wasu ayyuka wanda Allah ya ɗauko wanda suka ji nau'i na ayyuka daban-daban da aka zo da su a duniya, na wajibobi ne, na abu kaza wajibi ne, abu kaza haramu ne, abu kaza ya kamata, abu kaza bai kamata ba. Da kuma tasirin kowane daga cikinsu akan me? Kammala ɗan adam. Kenan a musulunci ɗan adam shi zai kammala lokacin da ya haɗa kan shi da wasu nazariyat, wasu aƙidoji, wasu tunanuka da suka dace da shi da kuma hadafin halitta ɗin shi, kuma ya aikata wasu ayyuka wanda muke adam mas'uli ne, ya aikata wasu ayyuka wa'anda an ayyuka mai suke suna taimaka mishi akan me? Akan naci da wa'annan aqida din, da kuma tafiya a wajen Allah azza wa jalla, da kuma samun kamala, da kuma samun kyakkyawan sakamako to a nan duniya da kuma lafiya.
Wannan su ne nau'i na takamul da sauransu.
Na'am, so waɗannan abubuwa ɗin in ya zama na ɗan adam ya lazimce su, yana da tunani mai kyau, sannan yana aiki gwargwadon ko kuma aikin da zai dace da wannan aƙida ɗin tasa, shi zai sa ya samu kamala.
Allah na cewa sosan gasken gaske in su jami za su zai samu kamala a duniya, zai samu kamala a rayuwar shi, kuma da kuma alaƙar shi a wajen Allah azza wa kuma kyakkyawan sakamakon zai isa mu a ranar kiyama inda sauransu.
Na'am. In aka san haka ne kuma zai zama ya ƙara ƙasa kenan, ya taɓe. Na'am.
Zaga ayoyi da yawa suna ishara zuwa ga wannan da sauransu. Wala kalamuna ilaihi yas'alu al-kalimu at-tayyib wala amalu as-salih yarfa'u, cewa kalmomin tsakaka da kina aqida ta ƙwarai gare shi suke tafiya ne, suke takawa shi Allah azza wa jal.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi kuma aiki na gari yana daga wayannan kalmomin da ƙwarai na ƙirjin da sauransu. Daga da yana buƙatar me kenan?
Gaskiya ne.
Tunani da kuma tafiya akan tunanin.
Na'am. Gaskiya ne.
Abu na biyar wanda ɗa da ke kallo da musulunci kallon ɗa akan shi, cewa rayuwar ɗan adam bata ƙare kawai a duniya ba, nan farko ne kawai, akwai kuma inda zai je kuma mai ya girbi sakamakon da ya yi, aikin da ya yi.
Aikin da ya ana.
Sai dai rayuwar shi ta lafiya tana da ƙarami da ainihin ayyukan da ya aikata a rayuwar duniya, da aƙidojin da ya yi a abin da a rayuwar da kuma da ya rayuwa a duniya, haka ma yana da alaƙa da mai da kinan rayuwarsa a lafiya.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Al-yawm amal, kan a cikin hadisi Amir Mu'minin, al-yawm amal wala hisab wa gadan hisabun bila amal.
Gaskiya ne.
Yau a rayuwar duniya aiki ne kawai ba hisabi. Yaushe ake girman hisabi, ake girman sakamako na ƙarshe shine mai a gobe, gobe kiyama da sauransu.
A ranar rayuwar lahira kenan.
To wannan shine na ɗaya, ishirin shine kallon da musu cikin ɗan adam, sawa'un annabawa da imma da kuma da duk ɗan adam gabaki ɗaya, wannan shi kallon shine kallon da musu ke mishi.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu, wannan ɗan adam ɗin tun yanzu mun shiga da musu ke kallon shi, idan muka zo da shi a rayuwar duniya ɗin nan, daidai ke ma'amala da rayuwar duniya da abubuwan da yake iya mallakuwa har su haifar da ɗan adam. Tunda da adam suna kamar suke cewa ba haihuwa guda gare shi ba, akwai nau'i daban-daban, marhala marhala, kuma kowace irin marhala a rayuwar shi daidai yake zamowa, daidai abin da ya mallaka na ilmoma, na aƙidoja, na fahimta da kuma rayuwar duniya.
Na'am. Gaskiya ne kam. Na'am.
A rayuwar duniya ɗan adam ya musulunci ya yake kimanta ɗan adam a duniya.
Gaskiya ne.
Idan muka ce wannan shine ɗan adam a kallon musulunci, lokacin da yake harka ɗin shi a duniya, yake motsi a duniya, yake kai da kawo a duniya, yake mu'amala da duniya da kuma ɗan adam da sauransu, rayuwar shi gabaki ɗaya wanda take farawa daga A shine haifuwar shi misali, kuma take ƙara daga Z shine mutuwan shi.
Na'am. Na'am.
Tsakanin ɗan wannan fatara ɗin, wannan ɗan adam menene yake bashi kima? Idan yana so in kalle shi yanzu wannan shine ɗan adam matsayin da yake da shi a wajen Allah azza wa jal, lokacin da yake ayyukan da yake aikatawa, wannan su suke bashi kima.
Na'am.
Menene ainihin abin da nake kalla zai iya kalla in ce wannan shine kima ɗan adam?
Na'am.
Saboda muna da abubuwa guda biyu da muke kalla mu kimanta mutum.
Na'am.
Misali abin da a rayuwar mu yau da gobe, mu ƴan adam muna da abubuwa da muke iya kalla akan asasin wani abubuwa za mu iya kimanta ɗan adam mu bashi kima.
Na'am.
Wani lokaci za mu kalli kima ta mada ta duniya,
Na'am.
abin da ya mallaka na duniya, misali na kuɗi, ya mallaki kuɗi masu yawa. Wannan mallakar kuɗi, abin da a kallon 'yan adam mutanen duniya nake taɗi a kai, wani abu ne da ke iya bambance mutum akan mutum, har ma ya sama akan fifita wani ma akan wani, akan ba shi kima da ba tashi ba saboda ya mallaki mutum na duniya.
Na'am. Gaskiya ne kam. Saboda ya mallaki abin duniya.
Kamar irin wannan tunani, irin wannan multi ɗin kamar ya fi tasiri a cikin al'umma sosan gaske gaske.
Sosai.
Saboda adam yana kallon duniya, wanda mallaki duniya, har ma yana kallon cewa kamar kila alamu ne na cewa yana da matsayi a wajen Allah azza wajal, sai yana fassara kima ɗan adam mai akan abin da ɗan adam ɗin ya mallaka.
Gaskiya ne. Ya mallaka.
Sai ka ce da muke na ɗan adam shi biya yake yi, kenan me ke da kima shine dukiya.
Na'am.
Yaushe ɗan ke samun kima? Lokacin da ya mallaki wannan dukiyar da sauransu. Zaka muna da irin wannan matakin da yawa daga mutane da yawa har zuwa yanzu suna kallon wanda ya mallaki duniya, suna kallon wanda ainihin ya mallaki abin nan duniya matsayin kamar yake da babbar rabo.
Na'am. Gaskiya ne kam. Dukiya a matsayin mutum mai ƙima. Gaskiya ne.
Cikin suratul Qasas muke karantawa kisa annabi, kisan Qarun, lokacin da fito cikin adonsa da Allah ke ba da labarin irin abin da ya mallaka, wanda ƙarami ne abin mun bashi dukiya, mun bashi taskoki, ma inna mafatihahu latanu'u bil usba, akan cewa mabuɗai da ake buɗe taskokin sama mai sai an samu su tawaga da wasu mutane ne ma an ɗora musu mukullai ma saboda yawan su, wataƙila saboda yawan abin da ya mallaka na taskokin dukiya.
Na'am. Na'am. Saboda yawan dukiyar tasa.
Haka
Na'am, so gafarta malam, ana mana ishara za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon masu girma, shirin Gaskiya Hujjar Kowa ke zo muku daga tashar Alwilaya TV Hausa. A dakace mu daga bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Gafarta malam, barkanmu da dawowa. Kun koro bayani sai lokaci ya mana halinsa, da fatan za a ɗora daga inda aka tsaya. Bismillah.
muna magana akan cewa abin nan muna da ma'aunai guda biyu, ko kuma ma'aunai da ɗan adam ke kallon, ko in ce ɗan adam 'yan duniya suke kallon ɗan adam da shi, wanda akan wannan suke kimanta shi, suke kima ɗin shi misali akan karan kanshi, suke kuma kimanta shi da kuma girmama shi har ya zama gwarzo ma a wurin su.
Na'am. Gaskiya ne.
Cewa akwai ma'auni na mada, almaiyarul madi, cewa daga abin da mutum ya mallaka, misali dukiya, Dukiya wani abu ne wanda idan mutum ya mallake shi yana da kima a cikin da adam, a cikin mutane da sauransu, musamman mutane suke kallon duniya cewa ita ce kamar wani abu ne da idan ka same shi kana da kima, kana da matsayi, zaka iya samun kuma da sauransu. To sai zama yanzu suna fassara da suna kimanta da aka asasin mi iya abin da ya mallaka da wannan dukiyar da sauransu. Muna ganin irin wannan tunanin cikin al'umma daban-daban. Lokacin da Ƙaruna ya hito cikin tawagansa, wanda aka ce ya mallaki dukiyoyi da yawa, taskoki da yawa, mun ga yadda aka rabu gida biyu. Masu kallon Ƙaruna akan me? Akan asasin abin da ya mallaka da dukiya. Suna cewa ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Kai sho, ina ma a ce an bamu, muna da irin abin da yake aka ba Ƙaruna. Lalle shi Ƙaruna ma abucin rabo ne mai girma. Me suke kalla ne suka ce Ƙaruna yana da rabo? Abin da ya mallaka na duniya da sauransu. Wannan mallakan duniya da sauransu ya sa jama'a da yawa sun yi asarar rayuwa, sun yi asarar kallon abubuwa da suke.
Gaskiya ne.
Sai zama hatta ma wasu bayan Allah da suka zo irin annaba alaihi musallam, sai suna kallon cewa idan wannan mutum a ce shi ɗan saƙon Allah azza wa jal ne, yana da kima a wajen Allah azza wa jal, yana da fifiko a kanmu, me yasa bai mallaki duniya ba? Me yasa ga wani da wani sun mallaki duniya, amma shi gashi ya zo mafiya suka zo talakawa ne, ba su da kuɗi da sauransu, ya aka yi wasu mallaki kayayyakin duniya ba? Irin wannan tunanin yakan zo a cikin su, kamar yadda muka gana abin nan Fir'aun ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam, ko mu ce yana wasa da mutanen shi, yana cewa laula ulqiya alaihi asratun min zahab aw ja'a ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin. Me yasa ba a saka masa abin nan warwaro na zinare ba, wanda su manya suke sawa a zinare, su suna sa, sarakunan su suna sa warwaran zinare a abin nan a hannayensu. Me yasa baya da shi da sauransu? Kamar yadda kuma Quraysha suka ga ma'aikin Allah, ma da hadar rasul ya akulu ta'am, wannan wani irin manzo ne wanda sai ya je kasuwa ma zai samu zai kasuwanci, sannan ya kuma yana kuma cin abinci. A so a tunanin su in dai manzo ne kuma yana kima wajen Allah azza wa jalla, me ya ma'aunin kima a wurin shi? Shine ko duk abin da ke samu kai an yi providing, an shirya mishi shi, mutawaffar, an riga an tsara mai shi kawai, komai gashi nan abinci, ba sai ya je kasuwa ba, sai ya aikin wahala da sauransu ba. Me yasa ba a saka mishi laula unzila alaihi malak fa yakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilaihi kanz, a bashi taska mana, aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya samu na lambu wani duk abin da yake bata a cikin zai samu ci. To su suna ganin suna mamaki da sauransu cewa za a yi mu zai zama bai mallaki dukiya ba. Sannan mallakan dukiya a wurinsu shine kima. Kuma yasa suna tunanin cewa wanda ya mallaki dukiya kamar yana da kima har a wajen Allah azza wa jalla. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banun nusari' lahum fil khairat bal la yash'urun. Suna tsammanin cewa abin da muke ba su ko da yaushe muke ƙara musu na dukiya da 'ya'ya, wai muna su mu ƙara musu ayyuka alheri ne, maka maki na maka musu alheri da ta je zuwa kyakkyawa makoma ce, shine ma'auni a wurin su. Ba su da shu'uri, ba haka ba ne ba, sani ba ne ba. Za ga lokacin da Talut aka ce a zaɓe shi, ku za a mana shugaba, ya kai suka ga ma annabin su saboda ya shugabanci mu, ya kare mu daga hare-haren da ake kawo mana bani Isra'il. Sai ce inna Allah qad ba'ath lakum Taluta malika. Ga Talut nan. Sai suka dinga mamaki, ta yaya za a ce Talut ya zama shine wanda Allah ɗaya za a mana? An la yakuna lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Mu ne muka fi cancanta da shugabanci fiye da shi. Da wani ma'auni? Lam yu'tu sa'atan min al-mal. Ba a bashi yalwa ta dukiya ba, ya da dukiya. Kenan su ma'auni a wurinsu shine mai yalwan dukiya. Amma la la la, wannan ba shine ma'auni ba. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Sauransu. To irin wannan tunani kuma misali daga cikin ma'aunai, mallaka 'ya'ya. Mallaka 'ya'ya da dukiya da kuma zuriya, zaka shi ma abin alfahari ne a wajen wasu, mallaka 'ya'ya da dukiya, yana da 'ya'ya da sauransu. Nahnu aktharu amwalan wa auladan kuma nahnu bi mu'azzabin. Mu ne muka fi yawan 'ya'ya, muka fi yawan abin nan dukiya. Zaka kenan ma a ran kiyama ma ba za ba ma cikin wanda za a yi ma azaba da sauransu. Su a wurin su yawan 'ya'ya. Mulki misali, shi ma mulki, idan mutum ya mulki mulki, ya zama abin da ya da nau'i na mulki na sarauta da sauransu, ko kuma mulki ɗaya daga cikin abin da ɗan adam ke amfani da shi wajen kimanta ɗan adam akan shi.
Wanda yake da mulki ɗaukakakke ne, wanda ba shi da mulki shi
wannan gaske suna kallon cewa yanzu yana da mulki na duniya, daga sai suna kimanta shi akan me? Akan asasin wannan mulkin da ya mallaka. Shi ma kuma sanin yana da mulki, sai ya zama yanzu kenan yana ganin cewa kamar wannan mulki dama ce gare shi akan me? Ya dinga auna abubuwa akan asasin mulkin da yake da shi.
Gaskiya ne, sai
Alam tara ila allazi haja Ibrahim fi rabbi, ba ga wannan ba wanda ya jaya da Ibrahim akan Ubangiji Ibrahim, an atahu Allahul mulk, dan kawai Allah ya bashi mulki, wani dan mulki da sauransu. To wannan mulki, mallakar mulki da sauransu, da mallakar dukiya da sauransu, suna cikin ma'ayir. Wannan shine ma'aunin farko. Ma'aunin farko da suke amfani da shi ɗan adam wajen me? Wajen kimanta ɗan adam.
Gaskiya
ne. Sai kuma a musulunci, a wajen Allah azza wa jalla, a addinin musulunci, mujarradin mallakan dukiya, mallakar 'ya'ya, Mallakan matsayi ko mulki na duniya suna ba da kima?
Ina.
Musulunci ya lala wannan ni ba shine ma wani a wurin ba.
Ba ma'auni ba ne ba. Na'am.
Mallakan 'ya'ya, mallakan dukiya, mallakan wannan mulki da sauransu da shuhura da sauransu ba su da kima a wurina. Ba su ne kima ɗan adam ba.
Na'am.
Mulki da mallaka, saboda ɗan adam kamar da muka ambata ba duniya ke farkon shi ba, ba kuma nan zai kare ba.
Na'am. Kuma ba ita ce ƙarshen sa ba.
Tana ce maza ya zama iya ɗan adam a iya ɗan adam duniya zaka fassara shi.
Gaskiya ne.
Wannan ka takaita ɗan adam ne. Idan ka fassara adam da ainihin mai kima shine mai kima shi abin da ya mallaka. Ka takaita ɗan adam da duniya kawai da wannan kutacciyar da'ira.
Na'am.
Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Wannan sun san zahiran rayuwar duniya da sauransu ne. Sai suna kallon duniya da sauransu. Dukiya kawai ba ta mai da adam mai kima a wajen Allah azza wa jalla. Shi da kima shi daga take, daga shi take, ba daga wajen shi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan zama kana da kima ne akan wani abu daga wajenka, yanzu ki nawa ke da kima, kai kuma kowane abin wanda abin shi ke da kima ke nawa kake da kima ba. Idan zama kana dukiya da kan mallaka a duniya ita ce kima ɗinka, ita ke baka kima, kenan ba kai baka da kima akan karan kanka, kai khali ne farik, baka da kima sai idan ka mallaki wani abin.
Gaskiya ne kam. Wato wani abu ne daban ya samar ma da kima. Na'am.
La, dan adam yana da kima zatiya, shi akan kanka shi yana da kima, ba kima ba dukiya bace ba, ba ƴaƴa ba ne ba, ba abin da ya mallaka ba ne ba.
Ba mulki ba ne ba.
Zaka ga musulunci da zo sai taka wayannan abubuwa da ba su da kima.
Na'am.
Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
Na'am.
Dukiyoyinku da ƴaƴanku ba suke sami kusanci zuwa gare mu ba.
Na'am.
Dukiyoyinku ba ta kusanta ga Allah azza wajal, ba ta ƙara muku kima wajen Allah azza wajal. Zero. Ko ka mallaki duniya gaba ki ɗaya, wannan bai cewa kana da kima wajen Allah azza wajal.
Na'am.
Haka ma ƴaƴanka, haka ma mulkin da kan mallaka.
Gaskiya ne.
Da kan kiyama da zai zo yana cewa me halaka anni sulta ma aghna anni maliya. A dukiya na mallaka bata amfani da komai ba. Halaka anni sultaniya, ikon da na yi a duniya duk ya halakar da ni da sauransu.
Ya salam. Shi ma bai amfani ba. Allah ya tsare mu.
Kenan ba wayannan abun ba su ne kai ba, ba su ne kima ɗinka ba.
Gaskiya ne kam.
Haka ma nasaba ɗinka, nasaba wannan wani abu ne intizai, sakamakon alaƙa wani da wani da sauransu, wannan bai da kima. Ran kiyama babu nasaba.
Sosai kam.
Fa iza hushiran nasu fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun.
Ba a duba wannan daga wani gida ya fito, ɗan wane ne.
Ba nasaba, har ma mafi kusancin mutum da kai ma, ƴaƴanka ma, matanka, iyayenka. Yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa fasilatihi allati tu'wi, har da kabilanka ma duk da zai daga gudu daga gare shi ma.
Ya salam. Na'am.
Bal ma dan adam ma zai dinga fatan ma inna ba za a bashi dama ba, wa'annan abubuwan da ya mallaka, ina a ce zai wannan abun da yake daga zarar su a duniya na iyaye, dangantaka iyaye ko ƴaƴa ko kuma abin nan wani matsayi ko kabila ko na abu, zai fashi kanshi da sunan kiyama.
Da dukiyar da ya mallaka da sauransu.
Da kan zamki na ya mika su, shi sai fashi kanshi.
Gabaki ɗaya domin ya tsira.
Yawaddu al-mujrim yawma idhin law yaftari min azabi yawma idhin bi bani. Mujrim wanda ya laifi, ina fatan cewa yana guri ina ma a bashi dama ya fashi kanshi da ƴaƴan shi.
Ya salam.
Ƴaƴan da mutum a duniya yake duk abin da yake da mimi da ya kare su, ya samu su duniya da sauransu. Amma a ran kiyama idan ga hakika me zai yi fata? Ina a ce wayan ƴaƴa ma ya mika su ma shi sai ya fashi kanshi.
Da gudu zai aikata.
Yau yaftari yawma idan bi azabi bi bani wa ummihi wa abi da sauransu. Kenan wa'annan ba su da kima, nasaba ba ta da kima da sauransu.
Na'am.
Haka ma dangantaka ta nasaba da sauransu.
Gaskiya ne.
Wannan shine ma'auni na farko wanda mafiya mutanen duniya suke kimanta da ada akan asasin shi.
Na'am.
Dukiya, ƴaƴa.
Mulki.
Zaka akan nan muna da gwaraza da yawa a tarihin ɗan adam. Wato kenan muna cewa gwaraza shakhsiyat madiyya wanda suka mallaki dukiya a tarihi, suka mallaki ƴaƴa ko zuriya, suka mallaki shuhura da suna da mulki da sauransu. Muna da gwaraza, muna da champion champion gwaraza daban-daban da sauransu.
Na'am.
Amma abin mamaki a yanzu ina suke?
Duk an manta da su kenan.
Da muka gane cewa dukiya ba ta raye mutum.
Gaskiya ne.
Ubayin suka mallaki wannan dukiyar da sauransu a yanzu ina suke?
Duk ba su.
Sun ɓace ga baki ɗaya. Dama menene ke raya su? Wannan rayuwarsu da kuma dukiyar take raya su.
Na'am.
Suna mutuwa yanzu sun ɓace. Ko kuma dukiyar na ƙarewa yanzu duk sun zama a mutu su ya riga ya ɓace ga baki ɗaya.
Su ɗin ba su, dukiyar tasu ita ma babu ita. Gaskiya ne.
Hadisin da ake jingina ma Amirul Mu'minin salamullahi alaihi cewa yana cewa halaka huzzanul amwal wa hum ahya.
Alaihi salam. Na'am.
Masu tattara dukiya, masu taskace dukiya, dukiyoyi sun ɓace tun suna raye ma. Dama menene ke raya su? Motsin dukiyarsu.
Wannan dukiya ɗin.
Suna tafiya yanzu shikenan.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan Karuna a ina yake? Ina kabarin sa yake? Me tarihin sa? Bacci da Qur'ani ma ya ban labarin sa ba sai wani sunan shi Karuna ba da sauransu ba.
Da ba a san shi ba. Gaskiya kan.
Bacci da Qur'ani ba mu labarin wani Fir'auna ko na Hamana da sauransu, mu san da su, ko na Marudu ba mu san da su da sauransu ba.
Gaskiya ne kan.
Kun ba wani wanda ke alfahari da su. Wannan shine saboda mada ce da mamada dama tana karewa ne da sauransu, canza da sauransu.
Gaskiya ne.
Amma a wajen addinin musulunci menene kima Me yake, menene ke yake, menene ma'aunin kimanta da adam?
Ta ɗan adam.
Zan mara ga muke baya kallon dukiyar mutum, baya kallon ƴaƴan shi, baya kallon nasaba din shi da sauransu.
Na'am. Baya kallon mulkinsa.
Mujarrad da nasaba kai baya kallo. Sai idan mun zo magana kan siyasiyar sai da Zahra alaihi salam, kada kai tsammani cewa matsayin da ta samu dan kawai tana daga cikin jinin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am, shi kace matsayi ne, sharaf ne.
Gaskiya ne, abin alfahari kuma.
Daraja ce a ce mutum yana cikin zuriyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, amma ba shine illata ma, ba shine dalilin da ta samu wannan matsayin ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Akwai wasu dalilan daban.
Nasaba kai ba ta baka matsayi.
Gaskiya ne.
Na'am, tana baka kima da darajar tawa cewa wannan dan wani ne, wannan dan gidan wani ne, wannan jika annabi da sauransu ne, amma mujarradin wannan kawai baya baka matsayi da sauransu.
Na'am. Babban dalili akan hakan shine 'ya'yan annabawa da Alkur'ani ya ba mu tarihinsu.
Haka shi ma nasaba, kamar da ayyan dukiya, haka shi ma nasaba. Shi mujarradin nasaba, kallon nasaba kawai dan wani ko alaka da wani da sauransu, shi kadai kawai, na'am, zai iya baka kima a duniya ta abin da a kallon mutane, amma a wajen Allah azza wa jal baya kima da sauransu.
Na'am. Ba shi ba ne ma'auni. Na'am.
Inna awlan nasi bi Ibrahima lallazina taba'u, wa'inda suka fi cancanta mutane da Ibrahim, ‘ya'yansa, zuriyansa, la la la, wa'inda suka bi shi.
Na'am. Ina. Na'am.
Wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Alaƙa da mafi ta kima a wajen Allah shine imani da biya annabi, ba kawai nasaba din ba. Daga lokacin da aka ce wani mutum ya zo ya aske Imam Sajjad salamullahi alaihi yana sallah, yana ganawa da Allah, yana kuka, yana kankan da kai zuwa ga Allah azza wa jalla, yana munajati, yana neman afuwan Allah azza wa jalla.
Nasaba ta jini ba. Na'am.
Kamar da a'imma suke a cikin addu'o'in su, su za ga su zuwa gaban Allah, su ba kowa ba ne ma, suna neman afuwan Allah azza wa jalla, suna neman abin da dudufin sa da suturarsa da suturarsu.
Alaihimus salam.
Sai yana mamaki, har ya ɗauke shi, ya ɗauki Imam yana sujada, sai ya rungume shi da kuka, yake cewa ya dan manzo Allah, kai kake yin haka?
Salamullahi alaihim.
Kai dan Fatima ɗayan ma'aikin Allah, Imam Sajjad, Imam Ali ibn Hussein Sajjad alaihi salam, kake haka da sauransu. Sai yake ce mishi da an ka anni hadisa abi wa ummi, da ne magana wani magana babana kuma mata, al'amuran Allah azza wa jalla, magana baba kuma ko kuma cewa wani dan wane ko jika, abadan.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Inna Allah ayra shine mi inna Allah khalaqal janna, Allah ya halicci aljanna, gaba ya halicce ta, dan wanda dan wani abadan, liman ata'a, ga duk wanda mishi biyayya, wa in kana abdan habashiyya, ko da ko bawa da baki mutum mutuna Habasha, da su a wurin su mutanen Habasha babu kunya da su, ba su da kima a wajen su, to ko da ko bawa ne mutuna Habasha, to idan ya ma Allah biyayya shi da aljanna.
Na'am. Ina. Na'am. Allahu akbar. Na'am. Ƙarshen ƙasƙanci kenan a gunsu su.
Wa khalaqa an-nara liman asa, ya halicci wuta ga wanda ya sa'a mishi, walau kana sayyidan qurashiyan, ko da ko bahashimi ne mai kurki da sauransu, idan ya sa'a ma Allah azza wa jalla a yana yayi, zai shiga wuta ne.
Na'am. Wal iyazu billah. Allah. Ya salam. Na'am.
Daga magana nasaba yanzu ba shi ba saboda nasabar sai da Zahra alaihi salam ba ne ba.
Ba ta aiki a nan.
Me ma'auni a wajen Allah azza wa jalla? Muna da ma'auni guda uku da Allah ke kallon mu dan adam da su.
Na'am.
Dan adam kima ta hakika cewa yaushe kake zama kana da kima a bayyana, kima ɗanka take bayyana, kake da kima a wajen Allah, wanda haka zama gwarzo abin kimantawa, ka samu matsayin da zama ambata daidai maratib din wannan abin da ka mallaka shine Qur'ani. Duka Qur'ani gabaki ɗaya zaka iske duk wanda yake ba a kansu daga dukkanin maratib din bayi, da daga annabawa, menene ya wannan al'amallahu alaihi minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin da sauransu da sauran mu'mini da sauransu, duka aka ta wani abin guda uku ne shine kima ɗinka.
Na'am. Was-salihin. Na'am. Na'am.
Idan kan mallake sa shine kima ɗinka. Na'am, zaka iya mallaka wasu abubuwa su taimaka ma wa'ina abubuwa da amma ba shine kima ɗinka ba.
Na'am.
Kima ɗinka a wajen Allah azza wa jalla a makarantar musulunci shine me? Na ɗaya, kima ɗin ma'arifa ɗinka, ilimin ka, da kaface duniya, idan ka fahimci Allah azza wa jalla, idan ka fahimci harafin zuwan ɗan adam a duniya, wannan mallakan wannan nau'i na ma'arifa, rahimallahu imra'an Arafa nafsa, amirul mu'minin sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rama ga bawa wanda ya san kanshi.
Na'am. Na'am. Salamullahi alaihi. Na'am.
Ta yaya za a yi bawa ya san kanshi? Arafa min ayin wa fi ayin wa ila ayin. Ya san daga ina yake, a ina yake, kuma ina zai ci.
Na'am.
Ya mallaki wannan ma'arifa waqi'iyya, ya mallaki an reality ne, ya mallaki knowledge, ya mallaki ilimin hadafin halittan abin nan, hadafin halitta, me yasa Allah ya halitta, kai me matsayinka da sauransu, ka san kanka da sauransu, kuma kima ɗinka da sauransu, da kuma hadafin da ya kawo ka a duniya, kuma ka san me taklifin ɗin da Allah ya ɗora maka akan ka.
Na'am. Na'am.
Ba mun ci ɗan adam mas'uli ba ne ba, to me wannan mas'uliya ɗin da Allah ya ɗora maka da sauransu, me ya ayyukan da suka dace da kai?
Gaskiya ne. Na'am.
Tattara dukiya, tattara dukiya, kuma akwai wani abu daban. Ka san kanka tukuna, ka san duniya, ka san Allah azza wa jal.
Gaskiya ne.
Daidai abin da ka mallaka na ma'arifa na ilimi shi ke kimanta ka.
Shi ke nuni zuwa ga ƙimarka.
Wannan shine ma'aunin farko.
Na'am.
Hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun?
Wallazina ya'lamun. Na'am.
Shin wayanda suka sani suna daidai da wanda ba sani ba?
Ina.
Ba su daidai.
Gaskiya ne.
Yarfa'u Allahu allazina amanu minkum a cikin suratul mujadala.
Na'am.
Yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat.
Na'am.
Allah yana daga wanda suka yi imani daga cikin ku, kuma yana daga wanda aka ba ilimi da darajoji.
Na'am.
Kenan daidai ilimin ma'arifa ɗinka sosai ƙwarai kake da daraja, daidai kima ɗinka shine me?
Ƙari akan daraja ta imani akwai wata daraja ɗin daban.
Daidai abin da ka mallaka na ma'arifa na ilimi.
Gaskiya ne.
Daidai dacewar wannan ilimin da waƙa daidai shine kima da aka wajen Allah azza wa jal.
Na'am.
Wannan ma'auni ɗaya kenan. Ma'auni na biyu shine tsoron Allah azza wa jal, iltizami da mas'uliyya ɗinka a rayuwar duniya, ɗabbaka dokoki da kuma abin da Allah ke so ka aikata, ya zama ka ɗabbaka shi a rayuwar.
Na biyu kenan. Na'am. Gaskiya ne kenan.
Ba kai mallakar ilimi ba da ilimi yana da me yana bi al-ilmu yahdafu bil amal, kamar hadisi.
Na'am. Na'am.
Ilimi yana neman mai aikata shi ke buƙata.
Bayan ilimi aiki ya biyo baya.
Shine yanzu wannan abin da ka sani da sauransu, yanzu kima ɗinka da sauransu, ka yi ayyukan da suka dace da me da kima ɗinka a rayuwar duniya.
Na'am.
Aikin da ka shine tsoron Allah azza wa jal, wanda ke tasa daga cikin zuciya da kuma aka sasa wannan suka yi sai ka yi iltizami, lazimtuwa da ainihin wajibobin da Allah ya ɗora maka da kuma nisanta mi abin da Allah ya hana maka akan dukkanin majaloli da kuma da kake da shi.
Gaskiya ne. Abin da Allah ya haramta.
Wannan abu na biyu daidai takawanka, daidai kima ɗinka a wajen Allah azza wa jal.
Na'am.
Inna akramakum inda Allah atqakum.
Gaskiya ne. Atqakum. Na'am.
Mafi ƙarancin ku, mafi daraja ɗinku a wajen Allah azza wa jal ba shine nasaba ba.
Gaskiya ne.
Baya kan magana nasaba kabiloli, ya ayyuhan nas, asali ku guda ne, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, baban ku ɗaya shine Adam, maman ku ɗaya shi Hawwa. Amma maganar kabila, jinsi, waye da sauransu, wannan yanayin duniya ne da kuma hikima ta sa ake haka na waje annakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu, don ku san juna.
Na'am.
Wannan kabilan su, wannan ƙasar suna da wasu sirruka da kuma wasu ƙwarewa da na ci gaba da ilimin da sakamakon experience da kuma yanayin ƙasar su, suna da wasu abubuwa da kuma ku da su, kuma kuna da su, wannan su bar su, sai wannan yana buƙatar wannan, wannan yana buƙatar wannan, dai ta'arafu.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Amma me ya kima a wajen shine inna akramakum, ba shine kabilan ku ba, ba shine zaman ka ba larabi ba, ba shine zaman ka ba ajimi ba, ko ana inna akramakum indallah atqakum.
Ba shine dukiya ba. Atqakum.
Mafi tsoron ku a wajen Allah azza wajal shine me shine ainihin wani mafi kima ɗinku kuma daraja ɗinku a wajen Allah azza wajal.
Na'am.
Haka ma ita ma kanta tana da marata daban-daban daban.
Na'am. Wani ya fi wani.
Cikin suratul ma'ida mataki mataki daban-daban. Cikin suratul ma'ida, laysa 'alal ladzina amanu wa amilus salihat, aya ta 93 in ba manta ba, laysa 'alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu idza laysa 'alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu.
Wa amilus salihat.
Martaba guda uku. Na ko idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat, suke cewa taqwa al'amma, ثم اتقوا وآمنوا تقوى الخاصة، ثم اتقوا وأحسنوا تقوى الخاصة.
Na'am. Na'am.
Shi ma matsayin mataki mataki tsoron Allah shi ma mataki daban-daban da sauransu ne.
Gaskiya ne kan.
Kuma tsoron daidai tsoron Allah ɗinka daidai matsayinka a wajen Allah azza wa jalla.
Daidai kimar mutum a gun Allah subhanahu wa ta'ala.
Abu na uku wanda ke ba da kima da a wajen Allah azza wa jalla shine rawar da ka taka a duniya,
Na'am. Na'am.
ni'umin da Allah to nan ne maganar dukiya ke shigowa.
Na'am.
In ka mallaki dukiya ko matsayi ko ka mallaki ilimi, amfani da ka yi da su wajen me, wajen taimaka ma hadafin Allah azza wa jal. Ba mu ce Allah yana da hadafi ba, duk da cewa hadafin da muke cewa Allah na da hadafi yana da manufa, manufan ba ta kuma ya zaga shi Allah azza wa jal ne, ba shi ke amfana ba, kai kake amfana da shi Allah gani ne, da ka bauta mishi da kada ka bauta mishi bai canza komai daga Allah azza wa jal.
Na'am. Saboda shi Allah wadatacce ne kan. Duk ɗaya, babu wani abu da zai canza.
In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laghani. In duka a ce kowa da kowa ya kafirce ma Allah, ya bauta ma Allah azza wa jal, baya rage ma Allah komai, baya buƙatar ibadanka, kai ne kake buƙata ba shi ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne kan.
Daga wannan hadafin na ainihin hadafin da ke so ya tabbata a duniya na bauta da kamala da sauransu, rawan da ka taka kai da adam wajen ganin cewa ka taimaka ma wannan hadafin da sauransu, aikin da kai ko da dukiyanka ne ko da iliminka ne ko da sananka ne, shi ma yana cikin ma'anar kimantawa wajen Allah azza wa jal.
Na'am. Ba iya zallan dukiya ake kalla ba ko mulkin, a'a, wace hanya ka bi kai amfani da wannan dukiyar ko mulkin da ka samu ko 'ya'yan da kake da su.
Daidai ayyukan da wajen gaske, wace haya ka bi kai ka ba da gudunmawa wajen taimakon wannan harafin. In tansurullah, yake kira shi nasrullah, taimakon Allah ta hanyar taimakon wannan harafin da sauransu, ko kuma taimakon manzanni.
Na'am. Na'am.
Illa tansuru faqad nasarahu Allah.
Na'am.
Da ire-iren wannan gudunmawa da ka bayar, daidai gudunmawa da ka bayar, kamman wa kaifan, yana kimanta ka a wajen Allah azza wa jal.
Daidai matsayinka. Na'am.
La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna.
Na'am. Na'am.
Bai zama daidai daga cikin ku wanda ya cire dukiyar shi tun kafin tun a Makka kuma yayi yaki bisa ga sai daga baya ne ya zo ya musulunci daga baya sannan ci da dukiyar shi.
Na'am.
Ma'ana daidai matsayi da muna da sabiqun, muna da sabiqun sabiqun ulaika al-muqarrabun, muna da ashabul yamin, muna da sabiqun awwalun min al-muhajirin wal ansar, muna da wallazina tabauhum bi ihsan wallazina ja'u min ba'dihim.
Gaskiya ne. Na'am.
Daidai rawan da ka taka da sauransu daidai kima da ka wajen Allah azza wajal.
Daidai matsayin da za ka samu a gun Allah.
Yanzu mun gane cewa kenan wa'ina aba guda uku su ne matsayin mai kimanta da adam suke kimanta da adam a wajen Allah azza wajal.
A gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ɗaya, ma'arifa da ilimi da kan mallaka, da kuma dacewar ma'arifa ta zama ma'arifa ba wahamiyya ko zato ba, ma'arifa ta gaske ta dace da sauransu.
Na'am. Na'am.
Na biyu, Shine tsoron Allah azza wa jal.
Ingantacciya.
Na haye iltizami da mi dokokin Allah azza wa jal. Na uku shine mi amal, gudunmawar da ka bayar a cikin ƙarfafa wannan harfin da sauransu.
Hadafi ɗin da Allah ya halicci bayi domin sa. Na'am.
Tambaya shine, duk da wa'annan su ne ma'aunai guda uku da sauransu, kuma wasu suna da alaƙa da zahiri, wasu suna da alaƙa da mi da baɗinin mutum, kamar misali tsoron Allah, wa huwa a'lamu biman ittaqa. Fala tuzakku anfusakum, haka Allah yake cewa kada ku yi mi, kada ku tsarkake kawo kanku, huwa a'lamu biman ittaqa, shine mafi sani wanda ke da tsoron shi, wanda fi tsoron shi. Ba kai zaka maka bayani ba da sauransu ba. Yanzu kenan wane ne zai bayani idan aka kura min wannan ɗan a gabana, wannan Zaid ɗin, wannan Zaidin mumini musulmi, ina son in gane cewa wane ne atqakum a cikin su, Zaid, Bakar, Amr, cikin taro waye atqa? Ina son in san waye mafi tsoron Allah a cikin abin da a cikin su din, waye fi su ilimi, waye ya fi su aiki kyakkyawa na gari karɓi a wajen Allah azza wajal. Wala adani ba zai iya sani ba, abin da kawai zai isa ne zahirin shi. Yana aikata ayyuka na gari a zahirin shi, yana sallah, yana azumi, yana ayyuka da sauransu, ma batinin shi fa ba sani ba. Wala Allah zai iya aiki kyakkyawa na zahiri, amma a batinin shi ba don Allah ya yi shi ba, yana da manufar da shi akan shi da sauransu, kuma niyya dama ita take kimanta aiki.
Gaskiya ne kan.
Lokacin muna buƙatar ma'arif wanda zai san dan wannan ɗan adam, wanda zai mana bayanin ayyukan da ya aikata, wanda kawai zai isa da wannan shine mai dole zama ya san zahirinsa, ya san me, ya san batininsa, ya san wajen shi, ya kuma san abin da ke ɓoye a cikin shi. Allah ne kawai haka. Allah ne kawai zai isa na ɗan adam, ya san zahirinsa, ya san batininsa, ya san hatta abin da ya ɓoye ma ɗan adam ma zai iya sani.
Gaskiya ne kan.
Hatta wani lokaci zaka iya samu wani abu a cikin niyyar ɗanka ya ɓoyu, amma Allah zai iya sani. Shi kawai zai iya tarifi cewa wannan ba bawa ne nagari, wannan ba bawa nagari ba ne ba, wannan taqi ne, wannan ba taqi ba ne ba. Wannan shine muke kanin ta'arifin, shine tawsif ilahi. Cewa idan Allah zai yi ta'arifi, ma'aunin da yake amfani da su. Yanzu muna buƙatar mu san ta'arifin ɗan adam a wajen Allah azza wa jal. Idan muka samu wani duka wa'annan ma'aunai na amma da kuli, amma wajen ɗabbakawa cewa waye misdaq na wannan amal takawa da sauransu, ina buƙatar Allah azza wa jal ya mini bayani.
Gaskiya ne, mutane ba su da ƙudurar da za su iya
Muna buƙatar shaidan Allah azza wa jal, taskiya ta Allah azza wa jal. Saboda shi ɗan adam zai tausifi akan zahiri ne.
Gaskiya ne.
Ɗan adam zai tausifi, zaka muna da nau'i na tausifi. Wani abu kafin kawo wannan shine cewa in kawo akan abin da matsayi sai da Zahara a wajen Allah azza wa jal, ya Allah ya ta'arifin ta.
Na so gaba ta mana ana mana ishara minti 2 muke da shi, to da fatan za a karkare.
A taƙaice abin da ke ce shine cewa muna da nau'i na guda shi Allah azza wa jal lokacin da yake maganar mutum akan cewa wani abin nan na ƙaurai ne, wani ba na ƙaurai bane ba, wani ga matsayin shi, wani ga matsayin shi da sauransu, wani yana da haƙƙi kaza, akwai abin da aka ɗora mishi akai da sauransu, akwai wani haƙƙi da aka ɗora mishi akan ayyan adam da sauransu. Wannan yana alaƙa da wani abubuwan guda biyu ne. Ɗan adam ɗin akan karan kan shi ta yin abin da ya mallaka na ilimi da kuma tsoron Allah shi da batsini da kuma ayyukan da ya aikata.
Gudunmuwar da ya
Yanzu muna so mu san cewa yanzu kenan ya Allah ya amfani da irin wayannan ya siffanta bayan Allah, ta nan za mu san meye matsayin Sayyida Zahra alaihi salam a cikin Qur'ani mai girma da kuma zantukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah kila a zama na gaba sai mu dora akan wannan.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, abin da ya sauka kenan a shirin namu na yau. Kafin mu yi sallama, hulasar abin da malam ya gabatar mana, ya yi mana nuni zuwa ga abubuwan da suke nuni zuwa ga matsayi na ɗan adam. Ba shine dukiyarsa ba, ba shine mulki ba, ba shine yawan 'ya'yan da ya mallaka ba. Abin da ke nuna matsayin ɗan adam a duniya shine iliminsa, tsoron Allahnsa da kuma gudunmuwar da ya bayar gurin hidimta ma hadafin da Allah ya halicci bayi domin sa. A kasance da mu a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.